Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ewa babi na 8. 224. A gidan Alhaji Mai Kuɗi kula da komai ya dawo hannun Jawad. Duk wasu takardu na kadarorin Alhaji Mai Kuɗi sun koma sunan Jawad. A cikin shekaru 37 ɗin nan arzikinsu ya ci uban na da. Jawad ya tsaya tsayin daka babu abin da yake face kasuwanci tun kafin a maida sunan kadarorin izuwa sunansa. Haka yake aiki baya zama. Bayan komai ya dawo ƙarƙashinsa ma bai zauna ba, sai ma himma da ya ƙara. Sai da ya kasance Jawad yana da resuna na kamfaninnika sama da guda 30 a duniya. Yana zuwa manyan ƙasashe daban-daban, har yanzu yana nan yadda yake tun da can baya. Magana ma bata dame shi ba, babu abin da ya ragu daga miskilancinsa, sai ƙaruwa ma da abin yayi. Kasancewar tun yana yaro kafin ya nemi abu an riga an yi masa, ba sai ya buɗe baki yayi magana ba, hakan ya sa ya sake zama miskilin gaske. Matsalarsa ɗaya, ba shi da kirki a fannin kasuwanci. In dai za ka yi wasa da aikinka to ba za ka shirya da shi ba. Manya-manyan 'yan kasuwa da 'yan siyasa sun san Jawad a matsayin shugaban kamfanin jiragen sama. Idan aka haɗa kuɗaɗen dukkanin kasuwancinsa, za a iya cewa yana samun ribar miliyan 30,000 a kowace shekara. Kasancewar tun yana ƙarami ya tashi da koyon kasuwanci, hakan ne ya sa ya zama mai buƙatar basira a fannin kasuwanci. Tun zamowarsa mallakin dukkanin kamfanonin, daga nan ya fara ruguza kishiyoyin kasuwancinsa. Kafin abokan kasuwancinsa su farga har ya musu tazara, baka jin sunan kamfanin kowa sai na Jawad Mai Kuɗi. Duk yadda ɗan kasuwa ya kai ga yin takarar kasuwanci da shi, to lokaci ɗaya Jawad zai durƙusar da shi ta hanyar rage farashin kayan kamfaninsa na ɗan wasu lokaci, daga nan kuma mutane su dinga tururuwar neman kayan kamfaninsa. Hakan ya sa sauran manyan ƙasashen duniya suka sa Jawad da Mai Kuɗi a gaba. Lokacin da ya yi digirin na farko a kan kasuwanci, ya yi project ɗinsa, lokacin da ya yi masters a kan kasuwanci, ya yi project ɗinsa, haka PhD ɗinsa ma bayan ya gama karatu sai da ya rubuta littattafai da dama, duka a fannin kasuwanci domin na ƙasa da shi su amfana da irin salonsa. Yawan ayyukan da yake yi hakan ya sa yana kaiwa shekara ko fiye da haka bai shigo Najeriya ba. Jawad ya haɗu sosai matuƙar haɗuwa, ɗan gayu ne na bugawa a jarida, uwa uba ga kuɗi, ba ƙaramin ɗaukar hankalin 'yan mata yake ba. Shi ne matashin farko da yake ɗaya daga cikin masu manyan kamfaninnika a cikin Najeriya da ma wasu ƙasashe. Niger Republic. Zuwa wannan shekarar da muke ciki ta 2024, Inas ta cika shekara 18, ta yi kandi shekara ɗaya da ta wuce, ta girma ta zama budurwa mai bala'in kyau kamar mamanta Jamila. Yawan gashinta tun tana ƙarama har yanzu gashin na nan har gadon bayanta, tana da tsananin kyau mai ɗaukar hankali. Rana ɗaiɗai ne ba za ka ji sallaman samari a ƙofar gidan ba, amma Bilkisu ta hana ta kula kowa. Idan Inas ta fara zuba surutu sai ka dakatar da ita, hakan ya sa take da mutane sosai. Shagwaɓar da Bilkisu ta saba mata da shi tun tana ƙarama, hakan ya sa da ta girma ma ta ci gaba da shagwaɓa. Ba ta jin kunyar kowa, a gaban kowa sai ta fara buga ƙafa tana yi wa mamanta Bilkisu shagwaɓa. Allah ya yi mata baiwar surar jiki da ƙira, uwa uba diri kamar budurwa mai shekaru da yawa. Tana da madaidaitan na shanunta wanda ba za ka kira su ‘yan ƙananu can ba. Kullum suna nan a tsaye daram, wanda ya ci a ce tuntuni ta fara saka musu bireziya, amma ƙememe Inas ta ƙi sakawa ko irin na kayan gwanjonsu ne da suke siyarwa. Bilkisu ta yi mata magana har ta gaji ta rabu da ita, gani take a tsaye suke mai zai sa ta dinga saka wata bireziya tana fama. Sana'ar saida gwanjonsu tana nan suna yi, babu abin da suka daina. Sunan Bilkisu ya koma Bilkisu mai gwanjo, yayin da ita kuma Inas yawancin mutane suke kiranta da ‘yar mai gwanjo. Kowane lokaci Inas ba ta kunyar kowa, haka za ta ɗauki kayan gwanjonsu ta kai musu gida-gida, ta kai talla gida-gida, kuma da yake tana da surutu nan da nan za ta yi ciniki ta dawo gida. Sun tashi daga garin Dungas sun koma cikin Niamey sakamakon aiki da babanta Faruk ya samu yana koyar da yaran wani attajiri mai suna Alhaji Auwal. Masu karatu, in ba ku manta ba, Alhaji Auwal shi ne aminin Alhaji Maikuɗi wanda ya kira Alhaji Maikuɗi a waya cewa an gama kammala komai na aikin kamfaninsa, kawai shi ake jira ya zo ya buɗe kamfanin a Nijar. A hanyarsa ta dawowa gida ya tsinci Jawad. To Alhaji Auwal ya ɗauki Faruk baban Inas aikin koyarwa, yana zuwa kullum yana yi wa yaransa lesson kasancewarsa tsohon malamin makaranta. Faruk ya nema musu ɗan ƙaramin gidan haya daidai na talakawa. Gidan nasu yana daga can baya-bayan gari inda babu cunkoson mutane da yawa a unguwar. Suna rayuwarsu cikin farin ciki. Inas ba ta barin Bilkisu ta yi tunani, tana ƙoƙarin sanya ta farin ciki. Ta san ba ita ce ta haife ta ba, haka ta san labarin ɓatan yaronta, ta san komai kasancewar Bilkisu ba ta ɓoye mata komai ba. Hakan ya sa ta dage wajen ganin ta maye mata gurbin ɗanta da ta rasa. Tana sa ta tana jin idan ɗanta ya ɓata to tana da wata yarinya. Kamar kullum cikin sauri ta shigo gidan nasu tana ƙwalawa Bilkisu kira. "Ammi! Ammi!" Cikin sauri Bilkisu ta fito daga ɗaki tana sake gyara ɗaurin ɗankwalinta. Tana nan har yanzu kyawunta bai gushe ba, mace mai haƙuri da hangen nesa. Jikinta yana nan kyansa kamar ba ita ta haifi Jawad ɗan shekara 37. Kafin ta yi magana Inas ta saki kayan gwanjonsu a ƙasa yayin da ta damƙa wa Bilkisu wasu takardu a hannunta, ita kuma ta shiga banɗaki da gudu saboda wani mugun fitsari da take ji. Bilkisu ta ja kujera ta zauna ta ajiye takardun a gefe sannan ta buɗe ƙullin kayan gwanjon nasu tana dubawa. Inas ta fito daga banɗaki ta ɗaga bakin buta ta wanke fararen ƙafafunta sannan ta tsuguna ta fara alwala. Dogon gashinta kuwa Ammi ta nannaɗe mata shi a ƙeyarta kamar ribon. Sai da ta gama alwala sannan ta dawo kusa da Ammi ta zauna ta ce, "Ammi, albishirinki." Bilkisu ta yi ajiyar zuciya, ta san halin Inas, yanzu haka surutu za ta fara. Don haka ta katse ta da cewa, "Kafin albishir ɗin dai, ya na ga kayan kin dawo da su kwata-kwata bai fi ƙwaya biyar kika siyar ba?" Ɗan ƙanƙanin bakinta ta turo gaba cikin shagwaɓa sannan ta ce, "Ammi." Ta ja sunan sannan ta ci gaba da faɗin, "Ammi, ina miki maganar albishir kina ta gwanjo. To kwanan nan za a daina ce miki mai gwanjo, ni ma a daina ce min 'yar mai gwanjo. Na so na samu aiki a kamfanin Mai Kuɗi Oil da na je na zauna ina tsara wani ma'aikacin nasu. Wallahi yana ganin takarduna ya kai wa manaja, bayan sun min gwaje-gwaje kawai sai ji na yi an ce an ɗauke ni." Bilkisu ta zaro idonta cikin farin ciki. Sannan ta saki murmushi ta ce, "Inas, da gaske kin samu aiki a wannan babban kamfanin? Kai, alhamdulillahi. To kuma sai aka yi yaya? Ba ni labari mana." Inas ta kwashe da dariya sannan ta ce, "Ba ke ce kike mun magana ban sai da gwanjon ba? To ai ajiyar kayan na bayar a wani gida, na tafi kamfanin na ba su takarduna da har ya fara yatsuna fuska, wai da sakandare za mu ɗauke ki aiki." Sannan ta ci gaba da faɗin, "Ni kuwa da na ga zai kwafsa min ai tuni na gyara zama nake ta zuba masa zance wallahi Ammi, sai gashi yana ta dariya, yanzu gobe babu zuwa tallar gwanjo, na zama ma'aikaciyar kamfani." Ammi ta yi murmushi tana kallon Inas, tana jin wani irin farin ciki, a koda yaushe tana alfahari da Inas. Ajiyar zuciya ta sauke, "To Allah ya sanya alkhairi, ki dinga natsuwa dai, idan kin je ba kowa zaki dinga sakewa da shi ba kina wannan surutun naki." Inas ta yi fari da idonta ta ce, "An gama Ammi." Bilkisu ta miƙe ta kawo mata abincinta. Bayan ta gama cin abincin ta yi sallah sannan suka zauna Bilkisu ta fara gyara mata gashin kanta. Already dama gashin nata a wanke yake, sai ta haɗa wani turaren wuta na gashi mai matuƙar ƙamshi. Ta warware mata gashin ta taje mata shi, gashin nata yayi wani irin tsawo har yana so ya wuce gadon bayanta. Ya taɓo mata ɗuwawu kamar lokacin da take ƙarama. Bayan ta gama ta je ta ɗaga gashin ta saka mata turare a ƙasa ta turara mata gashin yayin da Inas ta lumshe idonta tana jin daɗin yadda Ammi take gyara mata kan. UEA Abu Dhabi. Ya kasance kowace rana baya cikakkiyar awa 5 ba tare da ya ji muryar mahaifinsa ba. Duk yawan ayyukan da ke gabansa ko kaɗan baya sakaci da kiran Daddy. Yana matuƙar ƙaunar mahaifin nasa. Kallo ɗaya ya yi wa PA ɗinsa da ke tsaye a gefensa. PA ya gane abin da yake nufi, cikin sauri ya kira masa Alhaji Maikuɗi.
A daidai lokacin Alhaji Mai Kuɗi yana cikin mota, Malam Sulaiman yana jansa da sauran motoci a bayansu za su je ɗaurin auren yaron wani sanata. Cikin sauri Alhaji Mai Kuɗi ya ɗauka tare da faɗin, "Jawad." Daga nasa ɓangaren ya lumshe idonsa sannan ya ce, "Daddy, good afternoon." Alhaji Mai Kuɗi ya yi ajiyar zuciya, maimakon ya amsa masa gaisuwar tasa sai ya ce, "Jawad, ina hanya zan je wajen ɗaurin auren yaron Sanata Hamza." Jawad yana jin haka ya sake lumshe idonsa, fuskar nan tasa ko kaɗan babu walwala a kanta. Ya san cewa Daddy ishara yake masa akan shi ya ƙi aure, gashi zai je ɗaurin auren yaron abokinsa. Shi ma maimakon ya bawa Daddy amsa sai cewa yayi, "Daddy, I hope you are fine." Alhaji Mai Kuɗi ya ce, "Maganar da nake maka kenan? Yaushe za ka shigo Najeriya? Ya kamata ka sassauta wa kanka wannan aiki, ka dawo gida ka ajiye iyali kuma Jawad, shekarunka 37, yanzu sai yaushe za ka yi aure? Mahaifiyarka kullum maganar da take kenan." Rintsa idonsa ya yi sannan ya buɗe, yana da ayyuka da suke hana shi samun sukuni, ina ya ga lokacin da zai ma fara duba yarinyar da yake so? Ita kanta soyayyar idan ya haɗu da yarinyar ma ba zai ce ga yadda zai yi ba, ko irin kula 'yan matan nan da samari suke yi a lokacin da suke tashan balaga, shi kam bai yi ba. Abin da ya sani kawai shine kasuwanci, da shi aka buɗe masa ido, akan turban kasuwanci aka fara ɗora shi. Bai da lokacin da zai ba wa mace, idan ya ce zai iya kulawa da ita ma to ya yi wa kansa ƙarya. A hankali ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Daddy, I don't have any girlfriend. Na ba ku dama ku zaɓo min duk wacce ta muku." Alhaji Mai Kuɗi ya kashe wayar cikin takaici sannan ya lumshe idonsa. Malam Manu da yake driving yana jin duk abin da yake faruwa. Ya yi murmushi ya ce, "Alhaji, ai da kun bar shi ya kawo wacce yake so da kansa. 'Ya'yan yau idan suka ƙi mace abin ba daɗi. Jawad ɗin har yanzu ai yaro ne, nawa yake?" Alhaji Mai Kuɗi ya buɗe idonsa ya yi wani murmushi irin nasu na manya na jin daɗi. Duk wanda zai shagwaɓa masa Jawad ɗinsa yana son sa. A duniya in kana son kwanciyar hankalinsa to ka yabi ɗansa Jawad. Ya kalli Manu direba ya ce, "Man Sulaiman, baka san halin ɗan naka ba? Idan muka bar shi to ina tabbatar ma a haka za mu yi ta tafiya ba zai yi auren ba. Saboda a gabanka ya tashi, shi yasa kake masa kallon ƙaramin yaro. Duk sa'anninsa fa sun yi aure. Wani lokacin idan na natsu na yi duba a kan sabgoginsa sai na ga idan ya zo ƙasar ma ko sau ɗaya ba za ka ji yana wayan nan irin na samari ka ji Jawad yana waya da mace ba. Sai in ga kamar ko ba shi da sha'awa." Malam Mani ya yi murmushi bai ce komai ba, ganin yadda salon maganar Alhaji Mai Kuɗin ta sauya, wannan maganar kuma tsakaninsa ne da ɗansa. Alhaji Mai Kuɗi ya kalli Malam Manu wanda yake driving cikin ƙwarewa, ya tuna lokacin da ya ɗauke shi aiki, a lokacin baƙi ne amma yanzu ya washe ya koma chocolate. Girma ya fara fitowa a jikinsa, amma yanayin jin daɗi da hutun da yake samu ya sa girman bai bayyana ba. Ga wani haƙorin Makka da ya saka tun zuwansa hajji da umara, wanda Alhaji Mai Kuɗin shi ne ya biya masa. Haƙorin Makkan ya sake ƙawata haƙoransa, ya yi masa kyau sosai. Ya sassauta muryarsa duk da su biyu ne a mota. Ya ce, "Ni kam Malam Sulaiman, tsawon shekarun nan da muke tare ban taɓa jin ka yi min maganar iyalanka ba. Ba ka da yarinya ne ko yaro? Sannan me yasa ba za ka ɗauko matarka ku ci gaba da zama tare da mu ba?" Gaban Alhaji Suleiman ya yi mummunan faɗuwa. To, nan muka kawo ƙarshen wannan babi, sai Allah ya haɗa mu a babi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana sharing.